To, madalla jama'a, mun zo ƙarshen wannan shirin, amma idan bai wannan tambaya ba dai, to ni ma ba zan ji daɗi ba. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mun san cewar a lokacin da kuka bar mulki kun bar sarki mai martaba Sanusi. Sai aka wayi gari bayan kun bar wannan mulkin aka canza aka sauya tafiya, aka saka mai martaba Aminu Ado Bayero a yanzu haka wanda ke mulkan jihar Kano. Akwai raɗe-raɗen, kuma na san cewa kun san da wannan, cewar da zarar kun ɗauki wannan mulki za ku dawo da Sarki Sunusi na biyu a tuɓe wannan ɗin. Shin akwai ƙamshin gaskiya cikin wannan maganar?
To, mu dai mun yi kamfen, kuma dama dai mu sanannu ne a Najeriya, musamman a jihar Kano. Abin da muka nuna mutane shine cikin yarda Allah in mun dawo, dukkanin ayyuka na alheri wanda aka ɗauko su lokacin muna gwamnati, wannan tafiya shi wannan gwamna da duka muƙarrabansa za su ci gaba da aiki a kan wannan tsari. Kuma mu a matsayinmu na dattawa na tafiya za mu ci gaba da ba su shawarwari inda za su yi abin da yake ya dace. Mun yi ƙoƙari ba mu shigar da maganar sarki za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba. Amma yanzu ka ga dama ta samu, su waɗanda Allah ya ba wannan ragama, ai su za su zauna, mai ɗaki shi sai inda yake masa zuba. Za su je su duba su gani menene ya kamata su yi a halin da suka samu kansu.
Wani haka siyasa aka yi mana kuma.
Wannan ka gani, kaga tunda abin kashi-kashi ne, banda wannan ma zancen canza sarki ya yi ta sarautar yanzu an kasa ta kashi biyar.
Haka ne.
An wannan sarakuna.
Bici, Karaye, haka.
To duk wannan da aka yi, kaga dole sai an zo an yi nazari. Shi dama shugaba irin wannan, ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma, kullum ya zo zai gaji abubuwa masu kyau, zai gaji abubuwa waɗanda suke masu wahalar warwarewa.
Mara haka ne.
Amma mun tabbata in Allah ya yarda shi wannan gwamna Allah zai ba shi hikima da basira na yanda yake zai zo ya warware wannan matsaloli da aka zo aka shuka a jihar Kano, wanda ake ganin Allah ya yarda za a warware abubuwa yanda yake kowa zai samu nutsuwa a ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Su ma masu fama da matsalar sikila, watakan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza.
A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.